أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina yi muku fatan alkhairi. A cikin wannan shiri namu da muka sama suna Abincinka Maganinka, wanda wannan tasha mai albarka ta Sunna TV Leƙa Gidan Kowa take kawo muku a daidai wannan lokaci. Idan masu kallon mu ba su manta ba kuma kuna bibiye da mu, a darasin da ya gabata mun ɗauko bayani akan illolin da canza ma abinci asali suke haifarwa a jikin ɗan adam. Mun yi bayani mai faɗi game da yadda ake canza abincin ya tashi daga asalin shi domin wata buƙata, ko ta ya ƙara yawa ko ya ƙara tsawo ko girma ko kuma ya ƙara wani tasiri a jikin mutum, wanda hakan tana iya haifar da abincin ya zama matsala a jikin mutum maimakon ya zama magani, ko kuma ya zama bai samar da magani ba, bai kuma samar da abin da ake so ba. To mun ɗauko bayani akan kaɗan daga cikin illolin da irin wannan abincin ko maganin yake haddasawa a jikin mutum. Abu na farko, mun fara magana akan akwai wani abu da ake ce ma toxins a jikin mutum, ko a jikin abincin, ko a jikin maganin, ko jikin abin sha da mutum yake ci ko sha. Su kuma waɗannan toxins ɗin kamar wata irin guba ce da take shiga jikin mutum ko ta samu a jikin mutum, wadda abin da ake buƙata shine a rage ta a cikin jikin mutum, kar ta samu kuma kar ta samu wurin zama in ta shiga. Irin wannan guban ana kiran wata daga ciki a turanci akwai abin da ake ce ma free radicals. A cikin abincin da mutum yake ci ana iya samun wani abu ya canza, ko shi kanshi abincin ya canza, ko kuma yadda aka sarrafa abincin, ƙila wurin dafa abincin ko wurin gasa shi ko soya shi, ko kuma ma kai kwano ko roba da za a saka abinci a ciki. Kamar yanzu misali, mutum yana so ya sha tea mai zafi, sai ya tafasa ruwan tin, sai ya zo ya zuba a cikin kofi na roba. To akwai wani abu da zai iya samuwa daga jikin wannan kofin roban ya shiga cikin tin. Dukkan irin nan ana iya samun wannan gubar wadda ake iya kiranta ta wannan fuskan, wadda kuma za ta shiga jikin mutum ne kuma ta je ta nemi wuri. To abin da jiki yake buƙata shine yaya za a yi a raba shi da ire-iren waɗannan. Na farko, kar su shiga jikin shi. In sun shiga, ya za a yi su fita? To a cikin halittar da Allah ya ma ɗan adam akwai waɗansu daga cikin hanyoyi wanda suke fitar da guba a jikin mutum. Kamar misali, idan mutum ya yi fitsari, wannan fitsarin ya samu ne daga aikin da ƙoda ta yi na jini, na tace jini da tace abinci da abin sha da waɗansu abubuwa da suka faru. Abin da ya rage wanda ake ce ma waste, wato ba mai amfani ba, sai ta haɗa da ruwan da ke jikinta, sai ta markaɗe shi, sai ta mai da shi fitsari, sai ta fitar da shi. Shi yasa ba a son mutum ya riƙe fitsari a jikin shi, domin fitan fitsari a jiki fitan guba ne. Hanya ta biyu, mutum zai iya fitar da guba daga jikin shi ta hanyar yin zufa. Idan mutum yana yin zufa, akwai abubuwa daban-daban wanda suke fita daga jikin shi da irin wannan toxins ɗin da muke magana, guba a jiki tana fita. Ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da suke fitar da guba a jikin mutum akwai yin hijama, yin ƙaho. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho, sahabban shi sun yi ƙaho, kuma ya ma ba da umarni a yi ƙaho. To akwai salo na ƙaho iri-iri wanda ake amfani da shi. Akwai wanda ake yi da ƙahon dabbobi, wanda za a zuƙi mataccen jini a jikin mutum ko sanyin da ke jikin mutum. Akwai na zamani da ake yi da roba, Plastic roba wanda ake pumping ana zuƙowa. Akwai kuma wanda ake yi da bottles, kwalabe na China, wanda shine ya fi shahara yanzu a manyan ƙasashen duniya. To dukkan waɗannan hanyoyi ne wanda ake fitar da gubar da take cikin jini ko cikin ruwan jikin mutum. Akwai lokacin da za a sa kwalba ko roba a jikin mutum, in an zuƙo sai ga babu jini, sai ga kwalban ta yi fari, ta yi wani kumfa-kumfa. Wannan duk yana fitar da sanyi da wani hayaniya da wani datti da wani guba wanda yake cikin jinin mutum. To maimakon fitar da shi, sai a dinga samu yana shiga jikin mutum ta hanyar wancan abincin da aka riga aka lalata shi, ko wancan naman, ko wancan maganin da aka riga aka lalata shi. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da ake ce ma allergy, wato allergic reaction, wani irin yanayi mara daɗi, wani yanayi wanda ba a saba da shi ba, wanda yake samuwa, wanda asali a likitance abin da masana suka nuna shine irin wannan yana samuwa ne ta hanyar rashin yin abin da ya kamata a wurin abin da ake ce ma garkuwar jiki. Garkuwar jiki ɗin nan, wato immune system, wasu sinadarai ne da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta a jikin mutum wanda suke fada da dukkan wani abu baƙo wanda zai shigo ya cutar da jiki. Sannan suke hana dukkan wani ɗan gida wanda bai kamata ya fita ba, in ya buƙaci fita sai su hana shi fita. Saboda haka suna daidaita al'amarin jiki. To in aka sami abnormality, wato wani abu wanda bai kamata ba daga wurinsu ya faru, to ana iya samun wannan abin da ake ce ma allergic reaction, wanda shi kuma yana samuwa ne ta hanyoyi daban-daban. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine cin abincin da bai dace da ka ci shi ba saboda wani dalili daga cikin dalilai. Akwai wasu jinsin mutane ko a ƙasan nan wanda in suka ci nama na akuya sai jikinsu ya fara kumbura ko ya fara ƙuraje ko wani abu makamancinsu, wanda kuma su likitocin zamani ma suna ganin kamar wannan abin ba shi da wani magani kai tsaye, illa dai sai su ce sai su baka wasu antibiotics wanda za su taimaka ma immune system ɗin ya ƙara ƙarfi domin ya yaƙi wannan matsalar, don rashin ƙarfin shi tana haddasa, ita take haddasa wannan abu. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da cima wadda bata kamata ba yake kawowa. Sannan akwai abin da ake ce ma antibiotic resistance. Shi antibiotic ana samar da shi ne domin ya taimakawa ƙwayoyin halittar jiki wanda suke faɗa da cututtuka daban-daban, cututtuka da suke faruwa a cikin jikin mutum da cututtuka da suke faruwa a wajen jikin mutum, su zo su shiga ciki kuma su cutar da shi. Akwai abin da ake ce ma virus, akwai abin da ake ce ma wato virus, sinadari na ƙwayar cuta. Yawwa, akwai abin da ake ce ma ƙwayoyin cuta. To irin waɗannan ƙwayoyin cutan akwai wanda suke faruwa a cikin jikin mutum, akwai wanda suke faruwa a waje kuma su cutar da ciki ko su cutar da ciki da waje. To waɗannan magungunan da ake kiransu antibiotics kala-kala ne, suna nan iri-iri, wanda suna zuwa ne su taimaka wurin yaƙar waɗannan ƙwayoyin cutan, su kuma taimaka ma waɗannan ƙwayoyin halittar da suke yaƙar cutar. To idan mutum yana shan su ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma yana shan su su wuce ƙa'idar da ya kamata su sha, ko kuma su gaza, to yana iya creating wannan resistance ɗin a jikin shi. Na taɓa baku misali da mura. So da yawa mutane idan ciwon mura ya kama su ba su cika damuwa su je asibiti ba. Ana ganin kawai ai da zaran kana mura, mura ai ciwo ne wanda yake normal, kowa ya san shi, kowa ya san abin da yake kawo shi, kowa ya san maganin shi. Kawai sai mutum ya je ko ya ce chemist a bashi Actifed, ko a bashi Mixagrip, ko a bashi Procold, ko a bashi kaza, ko a bashi kaza. Wanda ya kamata a ce mutum ya sani, mura ɗin nan, ƙwayoyin cutar da suke kawo mura, Yawancinsu ba masu da alaƙa da waɗansu magungunan muran da ake sha. Domin akwai bambanci tsakanin virus da bacteria. Bacteria ya kawo cuta, sai ka je ka sha maganin virus, ko kuma virus ya samar da cuta, sai ka je ka sha maganin bacteria. To yanzu kana creating resistance a jikinka na yanzu wannan maganin da kake sha, radda cuta ta zo wadda wannan maganin ya kamata ya magance ta, in ka sha cutar ba za ma ta san an yi ba. To shi yasa muke yawan maimaitawa, duk lokacin da wata matsala ta faru ta rashin lafiya, abin da ya kamata mutum ya yi shine ya fara zuwa asibiti, ya je wurin ƙwararru a bincika a gane. Ita kanta mura ɗin nan da mutane suke renawa, mura fa tana da dalilanta kala-kala da suke kawo ta. In ka dunkule su a wuri ɗaya, akwai mura iri-iri-iri wanda sanyi ne yake kawo ta, akwai mura iri-iri-iri wanda zafi ne yake kawo ta. A zamanance sai ka ce akwai acid, akwai alkaline, duk suna causing ɗin mura kuma maganinsu daban-daban ne. A gargajiyance sai ka ce zafi da sanyi. A ilimin magungunan na gargajiyan ƙasar China sai ka ce yin and yang. Kowanne biyun nan yana iya kawo mura. Kuma idan sanyi ya haifar da mura, to maganin muran zafi ba zai warkar da ita ba. Idan zafi ya haifar da mura, maganin muran sanyi ba zai warkar da ita ba. To babu yadda za a iya bambanta wannan sai ta hanyar zuwa wurin ƙwararru da suka san abin da suke yi daga cikin likitoci, sai su samar da mafita akan wannan. Ɗaya daga cikin abin da canje-canjen magani ko abinci yake kawowa akwai kansa. Mun yi bayani a taƙaice a cikin shirin da ya gabata. Kuma akwai wata alaƙa na abubuwa guda biyu da muka faɗa. Mun ɗauko bayani akan halittar ɗan adam, jikin shi, me ke samar da jikin, tsare-tsare, system, me ke samar da systems ɗin, tsare-tsaren shine organs, gaɓoɓi, me ke samar da gaɓoɓin shine tissues, me ke samar da tissues ɗin muka ce cell. To wannan cell ɗin na asalin halittar, to yana da yadda Allah ya halicce shi, ya ba shi umarni yadda zai dinga growing, yadda zai dinga ƙaruwa. Tsawo zai ƙara ko faɗi ko nauyi ko ninkawa zai dinga yi, yana ƙara yawa daga ɗaya ya zama biyu ya zama huɗu, multiplication kenan. To in aka samu matsala daga cikin nau'ukan matsalolin da suke samuwa ta hanyar canza abinci ko lalata shi ko ɓata shi, to in ya jefa yana iya samar ma da wannan cell ɗin matsalar da zai zama ana so ya yi kumbura sai ya ƙi kumbura, ko kuma ba a so ya ƙara yawa sai ya ƙara yawa. To yanzu idan haka ta faru, to ana iya samun abin da ake ce ma abnormality in growth, wato abnormal growth of cells a turance. Haɓaka ko ƙaruwan ƙwayoyin halitta ba bisa ƙa'ida ba, wanda wannan kuma shine ainihin definition ɗin, ainihin ta'arifin wato kansa. In aka ce me kansa a turance, sai a ce abnormal growth of cells. Waɗannan ƙwayoyin halitta sai su dinga hayayyafa ba bisa ƙa'ida ba. To a irin wannan abubuwa da yawa suna faruwa. Don haka ɗaya daga cikin abubuwan da abincin da aka ɓata mai halittar shi yake kawowa, to akwai kansa. Wannan bai rasa nasaba da yadda in ka kalli zamani ya kasance a da, shekaru 30, 40 zuwa sama da suka wuce, kafin ma ka ga mai cutar kansa yana da wahala. To amma yanzu kowane layi, in baka ce kowane gida ba, kowane layi in ka je asibitoci za ka ga masu cutar kansa sun yawa, kansa ɗin kuma iri-iri. To akwai abubuwa da yawa da suke kawo ta. Ko a darasin da ya gabata na ta maimaitawa, ɗaya daga cikin hanyoyi abinci. Akwai wata hanya wadda take da matuƙar girma da muhimmanci mutane su santa, wadda tana kawo kansa, ita ce hanyar jinnu. Domin in ba ku manta ba, a farko-farkon wannan program ɗin namu mun gaya muku kashi-kashi na cututtuka, Kashi huɗu. A turance muke kawowa sai mu yi bayani mu fassara, tunda shirinmu na Hausa ne, sai dai a yi ta haƙuri da yanayin yadda abin ke kasancewa. Mun yi magana akan abin da ake ce ma physical disease ko physical illness ko physical disability. Ba lokacin shi ba ne yanzu balle mu yi dogon bayani, amma akwai physiological disease, sannan akwai mental disease ko kuma psychological disease. Wannan mental disease ita ake ce ma psychological disease. Waɗannan ukun dukkan likitocin duniya sun yi ittifaki a kansu. To amma akwai cuta ta huɗu wadda ake ce ma spiritual disease, wanda wasu daga cikin likitocin zamani suna haɗa ta ne a cikin psychological disease. Wasu ma ba su ma yadda akwai wani spiritual disease ba. To amma likitocin gargajiya da likitocin musulunci sun tabbatar cewa akwai abin da ake ce ma wato spiritual disease, kuma ya ƙunshi abubuwa da yawa. Cutar aljanu, aljani yana iya shafan mutum da cuta, kuma cutar nan tana iya zama physical, physiological ko psychological, duk yana iya yiwuwa, amma dai asalinta ga ta daga inda ta fito, daga jinnu ne. Ana iya yi ma mutum sihiri kuma ya kama shi. Wannan spiritual disease ne, tare da cewa in an mai sihirin za a iya sakan mai cutar da za ta iya zama physical ce ko physiological ce ko kuma psychological ne, amma kuma dai asalinta ga ta inda ta fito, ta hanyar sihiri ne. Sannan ana iya samun cuta ta hanyar kambin baka ko hassada da makamantansu. To idan muka ce muna magana akan cutar kansa, tana da hanyoyi da dama da suke samar da ita. Mun yi magana akan abinci. Hanya ta biyu mafi girma daga cikin hanyoyi ita ce hanyar jinnu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum zai ci abinci ya wanke hannun shi kuma ya ci da dama, sannan ya ci gaban shi. Idan mutum ya zo kwanciya ya kakkaɓe shimfiɗar shi, sannan ya yi bismillah, ya yi addu'a, ya yi zikiri. Idan mutum ya cire riga ya kakkaɓe ta, ya ninke, ya sa a akwati ko a leda ko a wani abu. Amma idan mutum ya cire riga ya rataye ta, ta ɗauki wani tsawon lokaci, to in ya zo saka wannan rigan ya yi addu'a kafin ya saka. Saboda dukkan waɗannan wasu wurare ne, irin wurin kwanciya da aka gama amfani da shi, irin murhu da aka yi amfani da shi aka bar wuta a ciki, irin kayan sawa da aka rataye, dukkansu ya tabbata a shar'ance shaiɗanun aljanu suna shiga ire-iren waɗannan wuraren. Su kuma shaiɗanu, in aka ce shaiɗanin aljani, to ƙazanta ake magana, iyakar ƙazanta kenan. Yana kwana cikin bola, yana zama cikin ƙazanta, yana zama cikin najasa, yana zama cikin kaza, yana zama cikin kaza. To da wannan ƙazantar tashi da najasar shi ya zo ya kwanta a shimfiɗarka, sai ka zo kawai za ka kwanta baka kakkaɓe ba, baka yi addu'a ba, ka kwanta a inda ya kwanta, ko kuma ka ɗauki riga wadda ya sa ka yi amfani da ita, to sai ka ga ana samun matsaloli iri-iri. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsaloli da abincin da aka sarrafa shi aka juya shi yake iya haifarwa. Kuma kamar yadda na ba da misali tun a darussan da suka gabata, abinciccikan nan da ake sarrafa su suna da asalinsu. In ka ɗauki tumatir, ɗanyen tumatir wanda aka ciro a gona babba, ya nuna, ya yi kyau, ya yi ja, ka samo guda biyu, wannan guda ɗayan sai ka ajiye shi haka lafiyar shi lau, baka taɓa shi ba, baka mai komai ba. Shi kuma wannan lafiyayyen sai ka sarrafa shi, ka niƙa shi, ka sarrafa shi, ka cire ruwan shi, ka sa mishi wasu sinadarai wanda za su sa shi ya ɗan ɗauki lokaci. To sai ka ga wannan ya daɗe, wannan kuma yana da iyakar kwanakin da zai yi sai ya ruɓe in ba ya amfani da shi ba. To ana so ne a nuna maka wannan ruɓewar da ya yi bayan kwana 2 ko kwana 3, lifespan ɗin shi, expiry date ɗin shi ƙasa da kwana 2n nan ne ko 3 ake so ka yi amfani da shi, ba a so ya wuce haka. Shine sai ya samar da abin da ake so a samu a jiki.
Amma in ka sarrafa shi da wani dabara ya ƙara kwanaki, ya yi sati ɗaya, to a daidai lokacin da kake dabaran ƙara mishi kwana 4 ko 5 a kan kwanakin da Allah ya yi mai, to kuma kana rage mishi wani ƙarfin sinadarin da kai kuma jikinka ke buƙata ne. Shi yasa yau a tumatirin gwangwani, tumatir ne, amma yana iya wata ko shekara bai lalace ba. To kana so kenan ka ce yadda wancan zai lalace a kwana 2 ko 3, abin da zai bayar haka wannan idan ya yi sati 10, wata ɗaya ka ɗauko kuma za su samar da abu iri ɗaya? Ba zai yiwu ba. Domin shi wancan akwai abin da aka cire ne a jikin wannan sai ya zama wancan, ko kuma akwai abin da aka sa ma wannan ya zama wancan. Don haka dole akwai abin da zai rage ko kuma akwai abin da zai ƙara. To haka kuma dukkan nau'ukan abinci, ko da dafaffen abinci ne. Akwai kifi, kifi abinci ne. Ana kama kifi a ruwa, sai a sarrafa shi, sai a sa mishi wasu abubuwa, sai a sa shi a cikin gwangwani, sai a rufe, kamar sardine, kamar Geisha da makamantansu. Sai a sarrafa su, sai a aje su, sai su yi wata da watanni. In ka duba kuma ana sa musu ranar da za su lalace. Menene zai sa su lalace? Wannan sinadarin da aka sa musu shi ma ya gama aiki, ko kuma wannan sinadarin da aka sa musu shi kuma yanzu ya canza ya zama wani abu. To don haka sai su yi maganar canzawa su koma lalacewa. To saboda haka dukkan wani abinci da za a ce abincin gwangwani, abincin processed food, kaza kaza, duk shi ake kira da ire-iren waɗannan misalan da muke bayarwa. Abincin nan da ake cewa abincinka maganinka shine abincin da ake kira a turance balanced diet. Shi kuma wannan balanced diet ɗin mun sha faɗi, mun kuma sha maimaitawa. Idan kana so ka yi dieting, to ka dinga samun nau'ukan abincin nan duka, classes of food nan da aka faɗa guda shida ko bakwai, ya zamana kullum kana samun koda kaɗan ɗinsu, kowanne kana haɗawa a lokacin da ya dace. Kar a manta, muhimmancin abinci ya kai a samar da abinci mai kyau. To haka kuma muhimmancin jiki ya kai a bashi abinci lokacin da ya kamata. Kullum muna faɗin cewa balanced diet, balanced diet, balanced diet. To akwai wanda yake cin balanced diet ɗin amma ya kuskura lokacin cin abinci. Muna yawan cewa lokacin da rana ta faɗi, lokacin duk da rana ta faɗi, to kai ƙoƙari ka gane ba lokacin cin abinci ba ne. Domin ana buƙatar jiki ya huta. Domin Allah ya yi dare ne domin a huta. To in an ce ka huta, to menene zai huta? Jikin gaba ɗaya ake so. Ƙwaƙwalwa ta huta, ciki ya huta, hannu ya huta, ƙafa ya huta, jini, komai. Sai kuma su je su yi wani aikin a daidai wannan lokacin da ake so su yi. Amma idan lokacin hutun ciki sai ka sa mai abinci, to ɗayan abu biyu zai faru: ko dai ya kasa hutawa ko kuma ya kasa sarrafa abincin. To kuma sai wannan abincin sai ya haifar maka da wata matsala. Menene dalilin da ya sa mafi yawancin mutane suke fama da cutar da ake ce ma basir, ko cushewan ciki, ko ƙullewar ciki, ko juyewan cikin, ko kuma kasa yin bahaya? Akwai wanda sai ya kwana 2 bai je bahaya ba. Akwai wanda zai iya sati bai yi bahaya ba. Wani ma alfahari yake yi, sai ce ai ni sai in yi kwana 5 ban shiga bayi ba. Ya ɗauka abin alkhairi ne. To muna fata ire-iren waɗannan abubuwan za a ci gaba da kiyaye su. Kuma tambayoyinku muna nan muna saurare, muna amsa wasu ta hanyar da aka turo su. A kullum muna ba da shawarar idan mutum yana da tambaya, ba sai ka kira number waya ba. Waɗannan nambobin da ake sawa a akwatin talabijin ɗinku, in kun ɗauka kawai ku rubuta tambayar ku ta hanyar text message ko ta WhatsApp message. Kakka damu da sai ka kira. Insha Allah idan muka karanta tambayan, kuma dukkan farkon shirin nan za mu amsa tambayar gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko kafin mu shiga cikin shiri. Saboda yanayin lokaci, insha Allahu za mu ja linzamin shirin a daidai nan. A madadin hukumar gidan talabijin ta Sunna TV Leƙa Gidan Kowa, wadda take kawo muku wannan shiri na Abincinka Maganinka, Dan uwa Malam Yahuza Ibrahim da ya ɗauki shirin, ni ɗan uwanku da ke gabatarwa Kabir Ishaq Alhassan Zaria nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum.